Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi. Wa'innan muggan makaman da kuma wa'innan 'yan tawayen da kuke gani suna ɗaya daga cikin 'yan tawayen da suka jima suna addaban jamhuriyar Nijar, amma kuma yanzu alhamdulillah sun miƙa makamansu ga gwamnatin ceton ƙasa ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, yayin da suka bayyana kan cewa sun daina ta'addanci, kuma kazalika suna goyon bayan shugaban ƙasar wato Abdurrahman Tchiani, sun zubar da makamansu. Sai ku gyara zama tsaf domin kallon 'yan takaitattun bidiyon da kuma cikakkun rahotannin. Haka zalika dai sai dai su kuma su ɓangaren Idris Madaki har yanzu dai suna nan akan bakansu gurin nuna adawa ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani, akan cewa suna nan akan bakansu gurin dawo da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika kuma za ku ƙara jin batun Risa, wanda shi ma dai tun a wancan lokacin da aka yi juyin mulki ya fito ya nuna adawarsa ƙarara ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani da kuma kan cewa dole sai sun dawo da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Amma sai dai kuma tun wancan maganan da Risa Eji Bule yi, har yanzu dai ba ƙara jin ɗuriyar tasa ba. Tun daga wancan maganan har yanzu an rasa ma inda ya shiga a wannan duniya. Sai kuma Idris Madaki ne dai yayin da ya koma ya haɗe da wasu 'yan tawaye suke nuna adawansu ga gwamnatin ƙasa ta Abdurrahman Tchiani. Sai dai su kuma wayannan 'yan tawayen da kuke gani su kuma tuni dai suka zubar da makamansu tare da runguman sulhu da kuma goyon bayan gwamnatin ceton ƙasa na CNSP da kuma runguman sulhu. Amma ma sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahoton da kuma sako muku wasu 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ministocin tsaron cikin gida na ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun bayyana gagarumin farin cikin su irin yadda wasu dubbannin 'yan tawaye suka zubar da makamansu ga gwamnatin ceton ƙasa ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, yayin da suka ce cewa sun rungume sulhu da kuma zaman lafiya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A zo a haɗa kai domin ganin an ciyar da ƙasa gaba. Sai dai kuma har yanzu dai dubbannin al'umma da dama sun shiga cikin ruɗani akan cewa me yasa yawancin mafi tarin 'yan tawayen jamhuriyar Nijar suka fito suka nuna adawa ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani, kuma kazalika me yasa suke nuna akan cewa suna goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Tabbas dai wannan lamarin yana matuƙar ɗaure wasu al'umma kai, musamman ma dai irin yadda shi ma Eji Risa Bula ya fito tun a lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ya kafa wata ƙungiya, sai kuma ƙungiyar su Idris Madaki yayin da shi ma ya ji haɗe kai da wasu 'yan tawaye, sai kuma wasu 'yan tawayen a jamhuriyar Nijar. Wasu dai gani suke fa tabbas kamar ƙasar ta Faransa ne take ƙara ziga wa'innan matasan ta ba su muggan makamai domin yaƙar gwamnatin jamhuriyar Nijar, domin ganin al'ummar Nijar su fara zargin Abdurrahman Tchiani da cewa tabbas gwamnatinsa ta gaza kare rayukan al'umma. Sai kuma ga cikin ikon Allah, bisa nasarar da Abdurrahman Tchiani ya fara samu, irin yadda dubbannin 'yan tawaye suka fara miƙa makamansu da kuma rungumar sulhu a jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai masu sauraro, idan ba ku manta ba, sai dai ana sauraron Aji Risa Eji Bula shi ma dai ya zubar da makamansa ya rungumi gwamnatin ceton ƙasa ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani. Idan ba ku manta ba dai, a ranar Laraba 20 ga watan Yuli ne gwamnatin soja ta ƙwace mulki daga hannun Bazoum ta hanyar juyin mulki da ba a taɓa ganin irinsa ba. Tsohon shugaban 'yan tawaye kuma ɗan siyasar Nijar wadda ya kira da suna Arisa Eji Bula ya kafa wata ƙungiya domin adawa da masu juyin mulki a ƙasar. Ƙungiyar mai suna Majalisar Nuna Bijirewa don tabbatar da Jamhuriya, wato CRR, tana da ƙudurin mayar da hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. A wancan lokacin da ya tabbas hankula sun ƙara tashi a jamhuriyar Nijar bayan wani tsohon shugaban 'yan tawaye kuma ɗan siyasa wato Risa Eji Bula da ya ƙaddamar da wata ƙungiya domin adawa da masu juyin mulki waɗanda suka hamɓarar da shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum daga karagar mulki. Kamar yadda gidan jaridar Bowa ta rawaito, Bula a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce sunan ƙungiyar tasa da ya kafa Majalisar Nuna Bijirewa don tabbatar da Jamhuriya, wato Council of the Resistance for the Republic, CRR. Ya ce an kafa ƙungiyar ne domin dawo da Bazoum a matsayin shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Bula dai ya kasance tsohon ministan yawon buɗe ido kuma jigo a rikicin ƙabilanci na Abzinawa guda biyu a Nijar, ɗaya a shekarun 1990, ɗaya kuma daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2020 zuwa 2009, wato 2009.
Sojojin da suka yi juyin mulki sun tsare Idris Kane a jamhuriyar Nijar a ranar Laraba 9 ga watan Agusta. Idris Kane da ne ga Aishatu Bulama. Idris ƙani ne dai ga Aishatu Bulama Kane, hamɓararriyar jakadiyar Nijar a Faransa, wacce ta yi mubaya'a ga hamɓararre kuma tsararren shugaba Muhammadu Bazoum. Haka zalika dai kuma bayan nan sai kuma aka ga su masu Idris Madaki sun ƙara ɓullo da nasu wani sabon salo, wanda dai Idris Madaki idan ba manta ba tsohon ɗan komediyan ne wanda yake nishaɗantar da al'umma, sai dai kuma aga shi ma dai ya rikice yayin da ya je haɗa kai da wasu 'yan tawaye a yankin Libya a wani Sahara, yayin da suka kafa wata ƙungiya don nuna bijirewa ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani da kuma ganin dole sai sun dawo da mulkin tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Idris Madaki dai ya kusan dai shine jigo mai magana a cikin ƙungiyar nasu, wanda da yake ci gaba da bayyana wa manema labarai da kuma sako wasu bidiyoyi akan cewa suna nan akan bakansu wurin ganin dole sai sun dawo da hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Kuma Idris Madaki ya wasu bayanai akan cewa Abdurrahman Tchiani ya ci amanan ubangidansa wato Muhammadu Bazoum da kuma Muhammadu Yusufu wurin ƙwace iko da jarragaman shugabancin jamhuriyar Nijar. Idan ba kuma ta mun sassako muku wasu bidiyoyi da dama na Idris Madaki akan wannan tasha tamu akan irin furcin da yake ga Abdurrahman Tchiani, haƙƙi kiran Abdurrahman Tchiani maciya amanar ƙasa, sun ci amanar ƙasa, kuma yake kira ga 'yan Nijar da su daina goya wa Abdurrahman Tchiani baya. Sai dai har yanzu Idris Madaki fa ya bayyana yana nan akan bakansa domin ganin sai sun samu nasarar dawo da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Kuma kazalika ya fito karara ya nuna cewa su fa suna adawa ne da gwamnatin Abdurrahman Tchiani wato gwamnatin ceton ƙasa ta CNSP ta jamhuriyar Nijar ɗin. Yayin da sai dai kuma wasu da dama a Nijar ɗin suka fara kallon Idris Madaki fa a matsayin marigayi, har wasu ma suke ba shawarwari da zai koma ya je ya rungumi wasan barkwancin sama da ya fi masa akan zai zo ya haɗa kai da 'yan tawaye domin nuna ta'addanci da tawaye ƙarara. Amma duk da irin jefan kalamai da ake wa Idris Madaki, ya fito ya bayyana wa al'umma kan cewa shi fa ba ɗan tawaye ba ne, kuma kazalika shi fa ba ɗan ta'adda ba ne. Yana hakan ne saboda yana kishin Nijar, kuma kazalika yana kishin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, shi yasa da ya tsaya tsayin daka har ya haɗa kai da wasu 'yan tawaye. Wasu dai a Nijar ɗin sun bayyana irin nasu ra'ayoyin tare da ba Idris Madaki shawara akan cewa tsoffin 'yan ta'adda da tsoffin 'yan tawaye ma su ma ya suka ƙare, balantana Idris Madaki wanda da an san shi ɗan wasan barkwanci ne. Sai dai kuma har yanzu dai shi ma dai Eji Risa Bula har yanzu dai ba ƙara jin ɗuriyarsa ba tun a wancan lokacin da ya fito ya bayyana adawarsa ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani. Tun daga wannan lokacin da ya shiru kake ji har kawo yanzu dai bai ƙara yin wata magana ba, duk da ana ganin dama shi ɗan tsohon ɗan tawaye ne kuma kazalika ɗan siyasa wanda da ya taɓa zama ministan jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kuma ya kasance a rikicin Abzinawa, wanda kowa dai ya riga da ya san cewa tabbas Risa ya jima yana gudanar da aikin tawayanci a jamhuriyar Nijar. Daga ƙarshe kuma Muhammadu Bazoum ya kira su yayin da har aka tafi da shi a cikin gwamnati. Daga bisani ma aka bashi minista a lokacin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Duk da shi ma dai ya fito ya nuna adawarsa ga gwamnatin jamhuriyar Nijar da cikin jagorancin Abdurrahman Tchiani har da kafa ƙungiya ta CRR, amma kuma tun daga nan har yanzu dai shiru kake ji. A tunaninmu dai kamar shi ma fa ya rungume sulhu ne ya bi gwamnatin ceton ƙasa ta CNSP, saboda har yanzu dai ba ƙara jin ɗuriyar tasa ba. Duk da wancan lokacin ya fito ya nuna adawarsa ƙarara ga mulkin soji wato ga Abdurrahman Tchiani, amma kuma yanzu dai shiru kake ji. Ko wataƙila wata dunkuli ya sha, ko kuma a ya yi mubaya'a ne, ko kuma shi ma ya gane gaskiya. Domin 'yan Nijar sun bayyana kan cewa duk wanda yake bijirewa gwamnatin ceton ƙasa ta Abdurrahman Tchiani to fa tabbas maƙiyin jamhuriyar Nijar ne, kuma kazalika baya ƙaunar ci gaban Nijar. Shin masu sauraro haka ne? Duk wanda baya goyon bayan Abdurrahman Tchiani maciyin ƙasa ne kuma baya son ci gaban jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a kuna ganin waɗanda ba sa goyon bayan Abdurrahman Tchiani su ne masu kishin jamhuriyar Nijar? A wannan ɓangaren ma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment.